Shin ya tabbatar da cewa wannan takarda da kotu ta kawo, bayan an tashi shi gwamna ya ce ba a ba su takardar ba bayan an tashi. Kai kuma a matsayinka na lauya kana cewa an ba su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To jama'a, yau ga ni ga, ba sai na faɗa muku suna ba, ga ni ga sarkin waƙa. Za ku so an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Na yi tattaki na zo gidan sarki. Barka dai.
Barka dai.
Za ka ɗan faɗa jama'a cikakken sunan ka, duk da dai kowa ya sani dai, amma ƙarin bayani.
To, bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum jama'a. Sunana kamar yadda kuka sani shine Nazir Muhammad Ahmad, wanda kowa ya fi sani da sarkin waƙar Sarkin Kano.
Gaskiya ne. To za ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihi yadda aka taso aka fara rayuwa har aka kai wannan mataki.
To, a taƙaice dai na tashi a Gwammaja, a nan aka haife ni Gwammaja 1. So mun koma Gwammaja 2, that is wajen 90s haka dai, I think. Yauwa, to daga nan na yi primary a nan, sannan na koma wata primary a Fagge Ismarul Quran, sannan dai nan na kammala na dawo secondary school da take College of Quran Studies. So daga nan kuma sai muka linƙayo cikin harkar song.
Gaskiya ne, waƙe-waƙe. Kana ɗaya daga cikin, in dai ana neman mawaƙi na, baran ce arewa ba ma, baran ce kudu, in dai a duniya ne mawaƙi dai na wato sarauta, ku dama kun yi fice. Akwai 'yan tambayoyin da mutane suke so ka amsa musu, wanda muna gani a social media ana yawan faɗa, wasu za su faɗa albarkacin bakin su, to an ce yau dai ga ni ga ka. Akwai mutane da yawa suna ganin kamar akwai wani irin kai wani tsari da kake da shi, da kuma kamar za a ce kana competition da mutanen da suke irin harkokin waƙe-waƙe na naku gaba ɗaya. To ya abin yake?
Competition as in?
Irin kamar akwai wani ɗan wanda kuke ɗan, me zan ce, irin Hausa a ce kuna gasa tsakanin
Da wa ne? A'a, ai ina ga industry ban tunanin akwai wanda muke gasa da shi, babu mutum nan guda ɗaya. Dalili ko shine har yanzu tun daga 2013 zuwa yanzu.
Shekara 11.
Eh, tun daga 2013, daga nan dai nake hangowa sosai. Oh, 2011, 12, 11, 12, 13.
13, eh.
Dan zan iya ce ma 12, dan kawai mu tsaya a 12. Har zuwa yanzu bana tunanin akwai wani abu da wani mawaƙi ne ya fara yin sa na kwaikwaya. So kaga ba da wanda nake gasa kenan.
Na fahimta.
Idan na ma misali, ni na fara ina zaune in kalli mutum haka kawai in masa waƙa. Ka ji ɗaya? Ni na fara lokacin waƙa ba za ta wuce 10,000, 12, 10, ba ta wuce nan. Kai tun ana sai da waƙa 7,000.
In na fahimta, kamar idan kun yi kai aka yi wa mutum waƙa za a siyar.
Za a siyar da ita 7,000 waƙa. Tun ana sai da waƙa 7,000, ni na fara sai da waƙa 30,000.
Wato in na fahimce ka, idan ka yi waƙa, kamar waƙa haka a cikin plate, tun da lokacin plate ne. In kai wa mutum
7,000 zai baka, 3,000, 2,000, baya wuce wannan.
7,000 zai baka,
Ka ji ɗaya?
Eh.
Sannan in ka dawo, Ni ne na nuna wa duk wani mawaƙi cewar zai iya shiga gida mai tsada. Ni na nuna duk wani mawaƙi zai iya hawa mota mai tsada. Dan ba zan manta ba, a 2013, 12, 13, a 2013 dai exactly, ina hawa motar naira miliyan 7 da wani abu.
2013.
Ehe, ka je ka tambayi masu kuɗi, motar miliyan 7 a lokacin.
Shekara 10 sha
Aha, kuma babu kakkace wani ne ya bani.
Da kuɗin ka siya. Amma wasu suna tunanin kamar irin kamar motocin da kake hawa, suna ganin kamar idan kai wa manyan masarautu waƙoƙi ne suke ɗauka suke baka kyaututtuka.
Babu, Abdul. Ni ina ji an taɓa ban mota, farkon motar da aka ma wancan cewa mai tsada ce. Ɗan adalan Mubi ne ban ita. Musa Jidda.
Musa Jidda, eh.
Still shi ya ƙara ban wata mai tsada. Wannan kuma a wajen 2016 ne.
Na fahimta.
Ka fahimce ni?
Eh.
So ba a ƙara bani mota mai tsada ba sai a Niger ne, an ban motar miliyan 35 lokacin. So daga nan kuma ba a ƙara ban mota mai tsada ba sai mai girma Wazirin Adamawa.
Atiku Abubakar.
Yawwa. Yawwa, ya bani mota da kimanin kuɗinta a yanzu ya kai miliyan 100 da wani abu.
Na gane. To amma wasu mutanen
Amma duk waɗannan motocin da kake gani ba su ne motocin da nake hawa ba.
Duk wanda aka baka babu wanda kake hawa.
Yawwa, motar da na hau guda ɗaya ta ɗan adalan Mubi ta baya. Duk motar da nake hawa ni na siya da kaina, ba wata mota za a ce ma a'a, kowacce gumi na ce.
Amma akwai mutane wanda suke ganin kamar kai kana da irin kamar girman kai da kuma me ake cewa ɗagawa, Hausa suke cewa ɗagawa, irin kana son show up ko ka nuna cewa kana da abu ko ka fi kowa kuɗi, irin mutane suna tunanin wayannan abubuwan.
Ba shi ba ne, Abdul. Ai gidana ka shigo ko?
Haka ne.
To yanzu a gidana ka ga wani gu da ya kamata in je wanda za ka kalla ka ce wa talaka nan, ni in na tsaya a nan ni talaka ne?
Babu gaskiya.
Babu. Ni duk duniya Allah ya halicce ni ina son zaman gida da ka gani. So duk abin da ka gani, ba in na siya motar naira 10, so ba zan taɓa siyan ta ba sai na san in ba ita zan iya siyo wata.
Na fahimce ka, irin kamar me ake cewa, ka san akwai ana cewa 'yan binni wanda zai iya siyan motar miliyan 10 kuma ba shi da 500,000 a account.
Ba wai- Yawwa, to ba wannan rayuwar muke ba. Inda za ka gane cewa ba ita muke ba. Ina gaya ma a baya ni ne mawaƙin da na fara zagaye 50 by 50 da in yi shi bene, ni na fara yin sa. Kakka bar waccan tambayar taka ta baya.
Tana nan.
Kana ji ko?
Ina nan.
Ni ne mawaƙin da na fara karɓan kuɗin da suka kai naira miliyan 100 akan zaman, naira 100,000 akan zaman ai waƙa.
Yanzu kenan a lokacin
Ni ne mawaƙin da na fara karɓan miliyan 1 akan ai waƙa. Ni na fara karɓan miliyan 1, sama da miliyan 1, dala 10,000, dala 20,000 akan ai waƙa ko a je performance. So wa zan kwaikwaya? Can baya na mai da kai na gaje cewa ina kwaikwayo. Ka gane? So babu wanda zan kwaikwaya. Wani lokacin haka competition, wani har ya tunanin ko hassada, babu. Duk ba wanda za ka kwaikwaya ni. Duk wanda ka gani in dai zai gaya ma gaskiya, zai ce maka mu ya gani muna yi yake yi. Ka gane ko? So ni ne mawaƙin a mawaƙan kaf da na fara fita in je in ja show yadda na ga dama. Ba ina ma magana yan fim ba, yan fim su suna fita.
Dama akwai tambayar da zan ma. Akwai me yasa yanzu aka daina ganin ka irin kamar irin show show ɗin nan da ake mawaƙa wanda suke babu Kana ganin ba za su iya ɗaukan nauyinka ba ne ba, ko kuma me?
Normally show ɗin da ake yanzu, in an ɗau nauyinka ba za a iya mayar da kuɗin ba. Saboda irin show ɗin da ake yanzu, show ne wanda mutum zai ɗan zo ya ɗan ƙoƙari ɗan haɗa miliyan 5 ɗinsa, miliyan 10, miliyan 10. So idan wani garin ne, kamar misali zai bar ƙasa da kai, in ka shirya kuɗin jirgi, kuɗin inda zai sauke ka, nawa zai biya ka, a dai yanzu kuɗin yanzu sai ga sun tasamma miliyan sha wani abu, 20.
Na fahimta.
So kuma mu mutanen mu ba wanda ake sawa kuɗin da yawa ba ne ba, sai dai a sa kaɗan. So sai dai kawai dole in za ka yin a yi haƙuri, sai lokacin da harkar sarauta ko siyasa ta kawo wani abu, in manya sun iya sun ɗauko ka, sai kuma mutane su bi.
Na fahimta.
Kamar da sallah, kowa za ga yana show, ana yi ana yi. Ni wannan kaman dama can a dai nan baya burge ni gaskiya.
Tun da tun kan ga kai wannan matsayin.
Tun da Eh, baya burge ni. In ka ga zan fita show, na fi so in fita irin wajen ƙasa haka.
Garuruwa.
Mun je Nijar, Ghana, Kamaru da waye da waye, amma ina ji kwata-kwata Nijar da Ghana na taɓa zuwa.
Tun da dai irin baka irin kamar da sallah yanda ake gayyatar mawaƙa, 'yan fim kamar haka.
Ba na iya wannan. Ba na iya wannan, ba na iya yi.
Na gane.
Saboda kuɗin da ake iya bayarwa ba kuɗi ba ne. Wani kuɗin ma da zai kawo sai ka ga riga da wando da za ka sa ma ba za su yi ba. So wani lokacin ba shi kake kalla ba, mutanen kake kalla ka je. So amma shi kuma wannan inda yake da matsala shi ne lokacin da ka kalli mutanen ka je wajen, sai ka je ka tarar da su kansu ba su da cikakken capital da za su ɗauko jami'an tsaro da waye da waye su gyara gun yadda za a yi lafiya a tashi lafiya.
Security. Na fahimta. Kar ka je kana a je guri maybe ma hayaniya, wani ma a fara faɗa, kar a ji wani ciwo, kai ma kana gudu, kai ma kana Na fahimta.
Yawwa, ka je ka shiga hayaniya. To wannan shi ne, wannan shi ne.
So mu dawo ɓangaren da muka fara ka sauka.
Ok, maganan an ce ina da girman kai.
Girman kai da
Wadda tambaya ana ta mun ita.
Ni ma farko ita na fara ji.
Eh, ba farko da ka fara ji ba, farko da ka sani. Na zan lissafin ka ya baka wannan na ga girman kai ga babu, ba wani girman kai.
Da na sani. Haka ne.
Babu shi, kawai mutane ne. Mu mun zama wasu iri a rayuwa. Duk inda ka ce iya business ɗina zan yi, sai mutum ya ga kaman girman kai ne, ba girman kai ba ne ba. Normally rayuwar ta zama wani iri, Malam Abdul.
Kawai.
Kana zaune, wani jira yake ka dawo daidai shi, sai ya taɓa mutuncinka.
Haka ne.
Ka fahimce ni?
Na fahimta.
So a'a, idan kai ka zo sai in baka hannu biyu, sai in ci to zauna ga gu. Saboda me?
Maimakon
Ni na san ba zan ma ba. To akwai wannan. Na biyu kuma akwai kallon, ana wa kallon menene?
Biri, ana wa kallon menene biri, ana kallon
Ana wa kallon rogo, menene biri rogo ko kallon me, misali kawai kana gefe kana kallo na kawai, sai ka ɗan ga yadda na sa hula ko ka ji muryata kawai, sai ka ce ka wannan Girman kai gare shi.
Yana da girman kai. Gaskiya ne.
So tari za ga mutum yana da zafi, yana da magana, yana da ka ji an da dala Wannan mugun mafaɗa dai, tashin hankali zai daga nan.
Mafaɗaci. Haka ne.
Wanda kuma normally ko da mata ma, in ka ga mace shu, to ka guji masifarta. Ka ji mace luɗin nan, ka guji masifarta. Amma in kana so ku zauna ku daɗe da mace, to ka samu wacce da an yin nan za ta ce an yi kaza, an yi kaza, ba wai mai masi mara kunya ba.
A na fahimta.
Wacce da an yi za ta ce an yi kaza.
An yi Kawai in ta faɗa aka yi shikenan, ita ya wuce.
Ya wuce.
Amma wanda take da riƙo a zuciyanta, duk ranar da ta tashi amayarwa sai ka ga an kasa control ɗin.
Shine. Yawwa. So normally shi sa za ga muta, ko kuma a'a, kamar yadda ka faɗa ɗazu, ai ina nuna ina da kuɗi, ina da kasa, sai ka tsaya. So shi wannan wani kawai ba fa wai nuna fa kai ba, kawai mai bi kana waya ne da kai waya haka, wai ka ce kawai kai waya sai kai haka, To ba mai ido uku ba ce? To ko wannan ido ukun da ya fito, shi kawai fa sai a shi Nuna yau ba.
Kamar shi kai mai. Kamar shi kawai ka nuna.
Eh, to kawai kuma an san masu wannan halin normally suna da girman kai.
Haka ne.
Ya manta da ina ji kwata-kwata kuɗin wannan wayar, in an ce nawa ce, sai ka ce bai fi miliyan 1 da wani Da wani 700, 800 ba.
700.
So amma tunani yake, eh, kai ma yadda da yake ganin kaman tafi ƙarfinsa, kai ma gani yake tafi ƙarfin. Yadda in ta zo masa sabuwa ce, kai ma gani yake a gunka sabuwa ce.
Kamar kawai ka ƙure.
Yawwa, to abin nan ce.
Kamar yadda ne ma misali, irin mutum zai je ya sayi waya ko ya sayi mota, ya zamanto ba shi da kuɗin da maybe ma tana lalacewa ma sai an ajiye ta kafin a tara.
To alamu ne na normal, yawanci wanda suke da girman kai suna da wannan ƙurin.
Na fahimta.
Ko kuma a kana zaune kawai, normally ina karanta wani comment, a musamman na fi karanta shi a Facebook, sai a ce a fariya. So normally ina ji mutane kamar ba su je makaranta ba ma, ba su san me fariyar ba ma tukuna. Ba su san me alfahari ba, ka gani? Kawai shi mutum da jahilcinsa wa gani yake a kamar sadda ka yi ka zo kai wanka, ka fita, ka jujjuya, ka nuna wa mutane, to shine alfahari. Ai ba alfahari bane wannan.
Gaskiya ne.
Ai inda alfahari yake, ka fito yanzu nan ka daki ƙirji.
Ka ce ka fi kowa.
Ka ce ni na fi kowa hali mai kyau, misali yanzu. So kaga wannan alfahari ne kai. Kuma shi ma alfaharin ai akwai wanda yake za ka iya yin kayanka.
Wanda ka fi abin da ka fi ƙarfi idan ka yi ba kai fariya ba.
Aha, kuma ba wannan ba wanda ka fi ƙarfi ba, abin da yake da kyau a gunka.
Abin wanda yake da kyau a gunka ko wani hali wanda ka tabbatar da cewa kai yana
Amma yanzu ka zo ka alfahari da cewa kai musulmi ne.
Gaskiya ne.
Wani ya isa ya ce baka daidai ba?
Wallahi ba.
Normally jahilci shi yake kai kawo a social media.
Akwai akwai wani bidiyon ka wanda yana yawan trend, kuma kaman ba guda ɗaya bane ba, wanda idan aka ɗan yi abu ko shirme ko wani abu ba daidai ba ko akan siyasa, sai aka ka fito kana ɗan dariya, kana ɗan wannan dariya bidiyon.
Shi yasa ka ga
So ina yawan ganin shi.
Na haɗu da wani kwanaki, kaman Dauda ne ina ji yayi waƙa lokacin yayi wata waƙa mai zogalen. Sai na haɗu da wani an sa bidiyon ya rubuta, is it ko waƙar ba ta yi daɗi ba ne, ko sai dai a ce ina masa hassada ba ta yi daɗi ba ko me. Amma kuma abin da zai baka mamaki, mutane sun yarda cewa ni ɗin ne.
A kai ɗin ne mana.
A yaya na zama account ɗina ne?
A like kai hot bidiyon ka amma ba account ɗinka.
Bidiyon nawa ne. To abin da nake so mutane su gane, ai sai su kula su ga bidiyon kwata-kwata ba su fi guda huɗu ba.
Guda ba su fi haka ba.
Eh, in ka kalli wannan za ka ga irin wancan ne, irin wancan.
Confirm,
Wasu account ne ake yin su daga baya. Duk ina gane account ɗin, ina bin su. In kai tracing, kai tracing, ƙarshe sai ga an siyarwa da yan crypto account ɗin, sai ga hoton Balarabe ko Bature ana sa shi da wannan kuɗi kuɗi.
Akwai da gaske akwai abubuwan da yake faruwa a social media. Mutane, ya kamata mu yi amfani da wannan dama a sanar da ku. Duk lokacin da ka ga irin wani abu, irin hotunan wasu jarumai, ba ma shi kaɗai ba, ko wani babba aka ga yana ɗan, ka fara zuwa ka bibiyi account ɗin, ka ga followers ɗin shi nawa, ka ga me ake wallafawa, ka ga girman account ɗin. To daga nan za ka yanke hukunci. Don ku majority mutane kawai za su ringa kawo ai kaza da kaza, ai shi ne, ai shi, saboda wannan bidiyon ya zama trending bidiyo wanda
Na shiga na ga comment wasu iri na shirme da hauka, hassada, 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 hassada. Mutane ba su san mecece hassada ba. Ka san ya hassada take? Wato hassada, duk wanda kake wa hassada ba za ka taɓa kamo shi ba.
Haka ne.
Ba za ka taɓa finsa ba.
Haka ne, na yarda da wannan.
Sannan kullum wanda kake wa hassadan, kai hankalinka ma ba zai taɓa kwanciya ba.
Kullum har kan rayuwarka bibiyan shi kake, me kake yi, Me yayi, in yayi kuma ya wuce, kuma kullum kana kwaikwayon shi.
Kullum rayuwarka baya baya akan bibiyarsa kake. Kullum kana kwaikwayonsa.
Haka yake.
To yanzu Allah na tuba, a dai waƙa dai da za ka raira ta fiyu ta wuce ko fiyu ta zauna, Wane mawaƙi ne, wane kala ne zan wa hassada? A cikin waƙoƙina akwai waƙar da shekarar ta 5, 6, 7 ina nan ina kallon ta a TikTok ɗin tana trending. Ina faɗan waƙa kaza sai in ce mata shekarar ta kaza.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma daukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Gaskiya ne.
Ga su nan za ka ga kawai ana ta mamin, ana ta mamin, kowacce shekarar ta da yawa. Suwa za ka ɗauka kai wa hassada? Ina da saurin yin waƙa, ba ni da sauri. Wani lokacin sai in wata 5, 6, 7, 8, kai wani lokacin sai in ajiye shekara.
Kamar ba tambayar da zan ma, kamar yanzu na fuskanci in banda yanzu da aka naɗa aka dawo da sarkin Kano, ka ma daɗe ba kai waƙa ba sai wannan waƙar yabon da aka yi. Wanda kai waƙar yabo wanda kai bidiyon shi kwanan nan. Sai wannan waƙar da kai ta sabon sarki. Kamar baya da haka dai, in dai ban manta ba, kamar na daɗe ban ji waƙar ka ba wanda ka saka sabo.
Ina jimawa gaskiya, Abdul, ban waƙa ba. Yakan ɗaukar lokaci. Ni wani irin mutum ne, tun da na taso ina son waƙa. Amma ba waƙa ba ce abin da ya fi shiga gabana. Kawai waƙa ita ce abin da ya fi taimako na, ya fi tura ni gaba.
Na fahimta. Akwai wani business wanda kake yi personal daban?
Ba wani business. Kawai ni a rayuwata na fi son in ga ina bacci da rana, da daddare ido na biyu.
Ba ka bacci?
Kawai bacci.
Ba ka bacci da daddare?
Ba na bacci da daddare.
Da rana za ka
Ido na biyu. Da rana nake kwanciya lokacin kun tafi kasuwa. Abin da yasa nake bacci da rana, musamman ka ga yanzu kaman a wannan gwamnatin, bari dai in shiru.
Ai za mu ɗan yi magana a kan.
Eh, Alhaji. To rayuwa ce, kaga kana bacci da rana sai a ce ka fiye bacci da rana. To wanda kai kana bacci, shi kuma wani ya fita da kasuwa tun da safe ko ya fita buga bugarsa tun da safe. Kana tashi daga bacci sai ka ga message ɗinsa ya ce da Allah zan samu 10,000. To ba sai ka koma ka ƙara bacci ka ƙara baccin ka ba. Kai da kake baccin, kai za ka ba da duka ba sai ka koma kai baccin ka. Me za ka a wajen? To ni na fi gaskiya bacci. To wannan abun shi yasa waƙa normal za ga sai ta, amma a shekarar nan na yi waƙa kaman wajen guda uku. Farkon shekarar nan zuwa yanzu. Amma musamman shekarar baya da ta fita ma, zai wahala in na yi waƙa guda biyu.
Wato 2013 kenan, 2013.
To ai ko ɗauka kai misali da siyasa. Har aka yi siyasar nan fa aka gama, ina ji cikakkiyar waƙa mai minti 6 guda biyu na yi. Na yi wa Santuraki ɗaya, na yi wa mai girma Wazirin Adamawa guda ɗaya.
Na san waƙa.
Ina ji su kenan in dai ba na manta ba.
To yanzu a matsayinka na ɗan arewa kuma ɗan Najeriya, dole za mu yi magana akan abubuwan da suke faruwa, musamman ɓangaren siyasa. Akwai yanzu ma mu ajiye ma maganar siyasa, akwai wannan abubuwan da suke faruwa, wannan abin da ake na gwamna Sarkin Kano nan, a ce mutane a social media, don muna amfani da abin da social media take faɗa take, za a ce nan a ce Federal ta ce Sarki Aminu Ado, nan a ce state ta ce a Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. So ku ne za ku fi mu sani, kuma mutane za su so su ji daga bakinka me irin abin da yake faruwa kana.
Ni abin da yake kana san rai ne da san kai. Me san rai da san kai shine exactly abin da kai baya ka san turba ce ta biyo. Idan zalunci ne, to ka san kai ka fara biyo shi.
Haka ne.
In ba zalunci ba ne, kai ka fara biyo shi. Waccan hanyar da ka bi ita ce dai aka biyo aka yi abu. Wadda na ji wasu lauyoyin suna akwai ɗan kuskure ko ma da akwai. Mu abin da muke so su gane shi ne, ya kamata da yawan lauyoyi su gane dokar ƙasa yanzu su suka santa aka karanta a rubuce.
Haka ne.
Mu mun santa a karance, ba mu santa ba.
Abin da
Su ma sanin da suka yi mata a karancen a rubuce baya amfanin mu.
Haka ne.
Saboda so tari za ka ɗau lauya ya bi ma case, ya je gashi shine da gaskiyar ƙa'ida, a juya ta. So san rai ne zai sa lauyan ma ya zo yana magana cewar ai ga gaskiya nan, da an sani an yi kaza. Na saurari, is it, na manta sunan lauyan. Da ina ɗan ganin sa da su Jafar Jafar su Abba Hikima.
Kaman Abba Hikima.
Na saurari maganarsa. Ya ce abin da ya so a ce, ya kamata a ce da kotu ta ce a tsaya, an tsaya. Ɗaya kenan. Sannan sai ya ce a cikin abin da aka yi akwai menene shi umarnin kotu in an ba da shi a cikin ita dokar da aka yi akwai lam'a. So fine, duk na jijji maganganunsa. Abinda ne inda na lura kamar dai yana ta ba Abba kurakurai ne. So abinda nake so su gane a nan shi ne, mu wancan lokacin da su aka zauna ana alhinin cewar an zalunce mu, sun manta da wancan zaluncin da suka yi da aka yi. Ka ji ɗaya. Sannan shin ya tabbatar da cewa wannan takarda da kotu ta kawo, bayan an tashi shi gwamna ya ce ba a ba su takardar ba bayan an tashi, kai kuma a matsayinka na lauya kana cewa an ba su.
Haka ne.
Ai takardar da aka baka ita ce taka. To duk ma ajiye wannan. Yanzu sai na ɗau filinka ina gini, sai ka zo ka ga filin, sai ka ce sai ka rushe ginin. Sai na gudu na tafi kotu, sai na je na karɓo takarda kar a rushe. Ina kawo ma, ka kalli takardar kawai ka yaga ka rushe. Me ya kamata a yi?
Za a biya ka.
A'a.
A'a.
Waye zai biya ka?
Wanda ba za a biya ka saboda filinka ne.
To kotu ta ce kar ka rushe, kuma ka rushe.
Ka aikata kuskure.
Sai a koma wajen wa?
Ka zama mai laifi, kotu.
Sai ka kama ni ko kuwa?
A'a.
Ya za ka yi?
Babu dalili, kai ne biya za ka yi.
To kai za ka karɓa ko waye zai karɓan ma?
A'a, kai za ka karɓa mana.
Da kanka?
Eh.
Za ka kama ni da kokawa?
Ya ba da kai, kotu za ta karɓan ma.
To sai ka koma kotu. Sai ka ce wasu ai da na ka takardar nan ya rushe. Amma idan da ka zo ka tarar na rushe, kawai sai ka je ka ɗebo ƴan uwanka ka zo ka ce ai kokawa, waye mai laifi a cikin mu?
Wanda ya zo ya tattaro ƴan uwansa mai kama ka da kokawa, eh.
Ai kokawa. To dalili guda ɗaya ne, sun kawo kotu ta ce a tsayar da abin nan. Sama an ba gwamnan a hannunsa, sai gwamna ya ga ba zai tsayar ba, sai ya ga ya watsar. Ai ba ca da Aminu dawo ka zauna ba.
Kotu za ku.
Sai a koma kotu a ce ya ƙi karɓa. Ya kamata kotu ta ƙara rubuta wani, okay, to ku je gashi ku ɗau takardar, ku je ku ɗauke shi ku mayar da shi gidansa. Su sun yi wannan?
Na fahimta.
Eh?
Haka ne.
To ni dai ba lauya ba ne, amma ita shari'a ya kamata duk sanda za a yi ta ko sanda aka yi ta duka, da wanda ma ba lauya ba ne da kansa ya ce eh, wannan an yi adalci.
Haka ne.
Magana gaskiya magana ce guda ɗaya kat, ba za a kauce ta ba. Su Ganduje ne suka shushuka abubuwansu a Kano. Ni ban ce ma Ganduje ba ne da shi ko kawai Ganduje ya shushuka abubuwansa a Kano. To yanzu yana ganin in dai sarakunan nan suka tafi, ba mu ba su, sai a magana. Amma a wani muƙami ko mulki ko wani iko ba kare bin da mu.
Wallahi har da sarkin garinmu.
To normal, shi ma Allah zai kawo mu, sai ku ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai alheri ya biyo baya. Tunda dai duk da na san sarautar ba damun ku ta ba.
Eh, haka ne gaskiya.
Ana sarautar nawa ne ba sa zuwa makaranta? Ya makarantu suke?
Wallahi shine ma abin da ya kamata ma.
Ya abubuwa suke? Ai su sun san abin da suka shuka. Ai sun sani kawai an yi ne a gwara kan mutane, amma ba wai masarautu a rarraba mu ba ne. Ai musulunci ma baya son rarrabuwa.
Haka ne.
Ni yanzu a ce shugaban ƙasa ya sauka da kujerarsa ya ba 'yan Gandujiya, na rantse da Allah baƙin ciki na minti ɗaya ba zan ba, mutuƙar ba abin da ya shafe su da Kano. An sun tattara kayansu sun koma Abuja, su je can su ta cin kuɗi, su kuɗi ya dama. Mu rayuwarmu da gani ba kuɗi ba ne a matsalar mu.
Haka ne.
To shi wannan tafiyar da za su shi ne ba sa so, kuma in Allah ya yarda sai sun ɗau kayansu sun tafi.
Allah Ubangiji dai ya sa dai mu garinmu ya zauna lafiya, don duk abin da ake yi Kanan ne, Kanan ne, Kanan ne.
Amin.
Trending ko ina Kano, Kano.
To an zo an ce Kano ba lafiya, a ina ne ba lafiya?
A lafiya lau wallahi.
A'a.
Ba wani rikici ko wani abu dai.
Ta ko ina, ta inda ma ko ina za ka je ka wuce ka da mota.
Wallahi inda ko ina zaka je ba wani hayaniya ko wani abu.
Ba hayaniya, ba tashin hankali.
Yanzu ma Yanzu ma da me za
Shi wannan abin nan ne kawai wasu 'yan jagaliya ne ake ɗauka, 'yan 15 har 500 ana ba su. Ka je ka riƙe kwali ka rubuce an tambaci an tara taya biyu an kunna ta. Abin da suke so a yin a Kano ba za a yi ba. Ka san dalili? Saboda Kano yanzu mutane ne wanda suke masu sana'a, kowa yana can yana harkar gabansa. Su waɗannan dai da kaga sun gwammace su tada ba inda suka tare in ba social media ba, su zagi wancan, su ci mutuncin wancan. Kuma wallahi da wannan abin ko wallahi ba za a kai gaci ba. A ce kana da hankali, ka yi digiri ko ka koyo turanci, babanka ya ɓata kuɗi ka koyi kai komai, ka dawo kawai wai wannan karatun ka mayar da shi a biya ka ka zagi wani. Ba gwanda a ce kai da kanka ka ga dama ka zage shi ba? To wannan abin shi ne tashin hankalinsu. Mutanen da za su zo su yi wannan abin da suke kira na tashin hankali ba jama'a su ba ne, jama'u ne wanda suke da sana'ar kansu. Kowa yana can sana'arsa, kowa yana can sana'arsa. Amma wallahi inda abin nan an kira shi, in aka kira shi ya fito, na rantse da Allah Najeriya ba za ta zauna lafiya ba. Allah ya kiyaye. Duk sanda mutane su ta cewa ai an tada ana nan ana, wallahi duk sanda wannan abin ya fito a Kano, wallahi shikenan, sai dai wallahi a canza shugaban ƙasar da yake kai. Kullum muna gaya wa mutane ya kamata baki ya dinga kiran abin da ya kamata. Kawai shikenan mutanen nan an cire shi, sun sani. Yau Juma'a sun kalla. Ba a so, ba a so. Mutanen Kano har so suka yi fushi da Abba. Saboda me? Suna ganin abubuwan nan ƙaƙaba musu shi aka, kuma a alƙawarurrukan da ya musu can kan cewa zalunci aka zai gyara. Shi kuma ya ga za su fushi da shi, ya zo me yake yi? Mulki yake yi na jama'a. So jama'arsa ga abin da ya musu alƙawari, ga abin da yake so, sai ya yi. Amma sai wani ya buɗe baki, wai da an bar shi haka saboda in an yi gaba ma wani in ya zo zai waye gaya ma? An gaya ma shi kenan an ta samun irin su Ganduje kenan. In ba fatan tsiya ba, za ka dinga mana wannan fatan?
Mu mahaukata ne za mu bari mu ƙara zaɓen? Ai addu'a za mu dawo yi. In ɗan takara ya zo, mu je mu ta istihara, Allah nuna mana nagari mu zaɓa. A zaɓi wanda zai zo ƙara kucin ɗaga ta juya haka irin wannan juya.
Subhanallah.
Haka ne mana. Kana kallo fa yadda ya dinga yi. Duk wannan abin da ake yi ce ai ba a kyauta masa ba, a kyauta ba. Can shi wannan bawan Allah da aka yi masa, shi kyautawa aka yi. Duk wulaƙancin da aka yi a tuta a wannan daga shekara 4n nan na Buhari, ba wanda aka so a yi wa wulaƙancin da aka ba wanda aka wulaƙancin da aka so a yi wa Mai Martaba Sarki Sunusi, babu. Amma me ya rubuta a takarda? Ya rubuta: "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka." Haka ya rubuta, ya baya ya miƙa ya nasa gu. Suka je suka shiga da shi wani ƙauye suka yi kaza. To shi wannan duk ba a yi masa wannan ba, babu. In Allah ya tashi abinsa, in yi maka dama ya faɗa: "Wala in shakartum la azidannakum, in kafartum inna azabi lashadid." Wannan dawowar da yayi, ko mulkin Allah ya kiyaye, ko mulkin ya koma, wallahi tallahi, wallahi tallahi baƙin ciki zai yi ba. Kuma haka ne, muna gani ne ai, ba sun faɗa ba, su suna ganin sarki wata Sarki Sunusi mayan mulki ne, haka suka dinga faɗa. So da Allah ya tashi, mai nuna musu? Sai ya nuna musu ga maitan mulki inda take.
Gaskiya ne. Allah Ubangiji dai ya zaunar da ƙasanmu da garinmu lafiya.
Amin. Amin, kaji, amin.
Sarki, akwai wani ɗan abubuwa da suka fito, musamman wannan abin da ake kira na cryptocurrency mining. Kuma kana yi?
Na wannan danne danne iska.
Eh, Wannan an ce wai za ta fashe.
Ta fashe. Ai.
Wani shawara za ka ba matasa?
Ba an ce ta fashe ya?
Eh, ta ɗan fashe, an dan samu yanzu kuma sai kowa kana tafiya a motar haya ka ga tsoho shi ma yana fama.
Ta fashe, ta fashe, ko sai sun yi watsi. Ka san wani abu da ake yi? Yara ne da saba, mutum ne da bai saba riƙe 10,000 ta kansa, ko aka waye gari sai ga ya samu yar $100, $200. Wannan an ɗan wannan abun, ka san me ake ce masa? Zabari.
Me zabari?
Yawwa, idan na samu fatsa kai, sorry, fatsa.
Eh. Fatsa wanda ake watsa Kifi.
Yawwa. Idan na ɗan sa ƴar tana ta a jikin kifi na wullo ruwa. Ka gane ko? Wannan fashewar da suka ga ta yi, ai fatsa ce aka wullo. Yanzu an ɗan sa tana ne a je a gullo. Jira ake sai ƙaton kifi ya kama ko a ɗago shi a naɗo.
Yanzu ne Hausa kai mana gaba ɗaya. Ina so ka magana.
Yanzu wannan fashewar da nan shi mining ɗin, na ɗaya dai in ka ma kalle shi a fi ƙarfin talaka ma. Duk talaka kan ma ka ce wai a'a, yanzu ana talauci ana mining, ana talauci talaka ne za su samu kuɗi. Wannan mining ɗin ya fi ƙarfin talaka.
Za ka sa
Dalili, wayar da take mining ɗin Sai wacce ta ɗan yi ƙwari a yadda aka ce ko?
sai mai ƙwari. Gaskiya ya mai ƙwari.
Sai mai ɗan ƙwari wacce za ta ɗan iya daddanna abubuwan.
Kar ka je ka danne screen ɗin.
Yawwa, so kaga talaka yanzu a wannan yanayin me ya kai shi wayar 30 ma me zai da ita?
Ga data.
Ina Ga dawa, ga waye, ga data. To haka dai abin da ya na wancan mutane.
Wai ana ganin idan ta fashe za a ɗan samu raɗaɗin da ake samu na Najeriya take faruwa, matasa, ka san matasa su ne jigon gaba ɗaya da Eh.
Ba babbar sallah bace ta zo? To ka tsaya ka sa ido ka gani raguna, ka ga ya za a shigo da su. Za ga ƙarancin shigowar raguna. Ka san dalili? Duk an je an zuba data, an ɓata lokaci, maimakon a nemi kuɗi an tafi ana ta mining. Su kuma wannan ba sun ɗan watso ba. To a wannan ɗan watsowar da aka yi, so ake ku yiwu sai kun taru irin yadda ake kama tantabaru, sai a tsaga nan, ka gane, a sa kwali a sama, sai a zuzzuba gero, sai sun to da yawa suna caccaka su kawai shuf, kawai sai a rufe, shikenan. Shi crypto ya sunansa ɗayan nan, Pi, me aka ce?
Pi. Eh.
Wani irin fili ne yan Pi ba su taya ba?
Pi ne ko Fi ne?
Pi ne,
F ne ko wace ce. To, wani irin fili ne wata za a kallo ga mutum kamar da hankalinsa, da magana ta nisa sai ga ashe 18 ne shi ya 19. Allah ya sa mu dace. Ai duk wani
Yanzu dai kana ba da shawara a ci gaba da mining ko kuma kawai a koma?
Wa dan me zan ba da shawara a ci gaba da mining? Duk wanda wahala ba ta ishe shi ba ya je, ba Tinubu ba ne akan mulkin.
Yan mining kar su zo su ji ba daɗi, kar ka karya musu gwiwa.
To ni yau muka saba yi da su. A mun jima muna gaya musu shi ba wannan mining ɗin, in za ka shekara iya yawan yanka iya talaucinka. Wallahi gaskiya zan gaya ma. In dai mining ne, ka kalli mutum sak, in ka san shi wannan shekarar, ka kalli rigar jikinsa, ka kalli tsarinsa, to ka dawo wata shekara za ka gan shi wannan ba ma shi da lokacin da da zai gyaran fuska, ya gyara gashin.
gyaran Za ta fashi.
Eh, za ta Kullum yana idanuwansa za su koma ciki, a buɗe suke, yana ya kasa bacci, kullum yana kallon ta fashi.
Kullum yana jira.
Ni ne ba a siyan man ba da na da kai na ce kai ni za a yi haka.
Da Wai da ne ka ɗan buɗe ɗan shiga Telegram ɗin nan kai ma.
To shekaran jiya waccan za mu yi waya da wani abokina, sai ce da Allah in buɗe in downloading wannan Telegram. Na ce masa ba zan ba. Ina yi za a yi capturing a je a ce ni ma zan tafi mining.
Naziru sarkin waƙa shi ma
Da faɗo cikin mining.
Muna daga ciki. Za mu fara fito da update. Mu je shi ma su ai kaga aka gan ku to mutane za su ganin cewa wannan janu ne.
Na ce an ana zuwa cuci mutum Dangote ma sai a ce ma yana mining. Yanzu da ina ga ya da wai deputy gwamnan Zamfara wai shi ma mining. Amma kuma dai normal dai gashin kaman, amma ni ban ga fuskar sa bayan aka hasko wai yana mining. Na ce kai, wannan ina wannan ya aka yi zama deputy? Kawai dai mi ana zuwa dan nuna hoton ne
Na ƙara musu Confidence na.
a jawo mutane. Ka san shi mining din ma akwai wasu agent suna rasa wa yake biyan su, sai sun zauna duk basirar ka si ta yi ma jawabi, sai ka yadda lallai lallai sai ka yi mining. Sai ka haka kawai kai ga ci ma zaune baka ajiye ba ka ɗauka.
Sarki, mun gode.
Allah ya sa mu dace.